Hankali, hankali, Aibu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi, ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje a wannan safiya ta Alhamis wadda mun waye sahiya lahiya, wadda ta zo daidai rana 8 ga wannan wata na Desambar, wanda ake faɗi ka tashi bisa ga lokaci na tahiya wurin kokowa ta gargajiya a can birnin Difa. Ya zo daidai da sanarwa da aka samu wata ƙaruwa wanda Allah ya ba shugaba 'yan kokowa na ƙasar Cote d'Ivoire, wanda yake ya taɓuka wani abu a cikin lokaci wanda Allah ya tsara mishi na wannan jagoranci, inda kokowa ta haɓaka a can birnin Cote d'Ivoire ƙarƙashin Alhaji Ila na Hayya lamba 10, wanda Allah ya ba kyautar ɗa a sahiyar Lahadi 11 ga wannan wata mai shirin zakkuwa, 11 ga wata. Ran Lahadi 11 ga wata, ran nan ne ake zanen suna na Hayya lamba 10 da Allah ya ba kyautar ɗa. To dalilin haka wannan sanarwa ta zo kamar haka, wanda duk ya jiya a can bakin gida nai inda dogon itajin nan nashi nan tare shibir na ake zanen suna ƙarfe 10. Dalilin haka dukkan wanda ya jiya wanda a cikin Cote d'Ivoire, to idan ya ji wannan sanarwa, haƙiƙa ran Lahadi Alhaji Ila fajiran na kokowa shi Allah ya ba kyautar ɗa, a zo a taya shi murna a cikin wannan safiya ta Lahadi 11 ga wata. Allah ka ba da iko, Allah ka ba da iko. Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu a cikin sanarwa ta biyu a cikin kokowa wadda Alhaji Ila lamba 10 ke son shi hada a can birnin Cote d'Ivoire a cikin wannan lokaci. Bugu da ƙari, farjida Alhaji Ila na Hayya lamba 10 ranar Lahadi 11 ga wannan wata, 11 ga wannan wata wanda muke ciki, za shi haɗa wata gagarumar kokowa ta kofi a can birnin Cote d'Ivoire. Babu shakka Lahadi wadda ta wuce an yi ɗauka. Yanzu wannan Lahadi wadda ake suna gare ta ita ce za a tacewa, a tace 'yan kokowa, a san dawa dawa za su shirin yin wannan gagarumin kofi Lahadi waccan ta sama mai zakkuwa. Ƙarƙashin Alhaji Ila na Hayya lamba 10. Dalilin haka ya ce matasa a cikin birnin Cote d'Ivoire masu ƙoƙarin kokowa yana son shi kama musu suma cikin nasu ƙoƙari. Shiga babu shakka duk shekara za a tashi kewan maza waɗanda za su tahowa kokowar gargajiya a nan cikin birnin Nijar. Dalilin haka yake ƙoƙarin cewa shi kafa dalili da tarihin cewa dukkan wani ɗan kokowa ya zan wani abu, to ya faro daga ƙarƙashin Alhaji Ila a can birnin Cote d'Ivoire, wanda tsawon shekara in aka ƙare kokowa shi a can adana da 'yan kokowa ana garza kokowa cikin birnin Cote d'Ivoire, kowa yana samun na abin da za a ci da wanda zai aiko ma gida nai. Dalilin haka Federation ta ƙasa ta jinjina ma Alhaji Ila na Hayya lamba 10, ta jinjina mai sosai. Alhaji Ila ma ya ci mai gari kai suna, yana ba da ƙoƙari a cikin kokowar gargajiya, yana taimakawa. Saboda haka Federation ta ƙasar Nijar ta yaba mai, ta jinjina mishi. Dalilin haka ake tura mai ɗimbin gaisuwa da fata alheri. Allah ya sa a yi lahiya, kuma Allah shi ba da lokaci. Assalamu alaikum daga naku Manu Mai Dala'ilu Kugubce Buza daga nan birnin Yamai.
To, dalilin haka Ubangiji Allah shara da abin da an ka samu bisa ga kyautar ɗa da Allah ya ba Alhaji Ila lamba 10 da uwa da jariri dukansu suna lahiya. Madan Rabi wadda Allah ya ba ɗa namiji ranar Lahadi wadda za a yin suna 11 ga wannan wata. To muna fata Ubangiji Allah shi sa wannan yaron cikon musulmi ne, kuma Allah ya sa uwayen su yi unhwani da shiya, kuma musulunci shi unhwani da shi. Allah shi ba shi rayuwa mai albarka, kuma Allah ya ba uba abin da za a ci da su. Dalilin haka muke ba da wannan sanarwa a cikin wannan safiya wadda za a yin suna ita ce ranar Lahadi ƙarfe 10 na sahe, nan bakin gida ne, bakin nan Treichville, nan dogon itajin nan, nan ne za a zana suna ƙarfe 10 wanda Allah ya gwada ma. To Allah ya sa a yi lahiya, kuma Allah shi ba da lokaci. Assalamu alaikum.